Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A karan farko Jamus ta amince da cewa ta aikata kisan kiyashi a ƙasar Namibia a farkon ƙarni na 20. Annobar corona ta dakatar da baki 'yan yawon buɗe ido daga zuwa tsibiran Kanari na Spaniya, amma banda 'yanci rani da masu neman mafaka. Mun yi magana da wasu ma'aurata waɗanda suka buɗe otal ɗinsu ga waɗanda suke buƙata. A karan farko Jamus a hukumance ta amince cewa sojojinta na mulkin mallaka sun aikata kisan kiyashi a ƙasar Namibia a farkon ƙarni na 20 kenan. Jamus ɗin ta nemi afuwar ta'asar da aka aikata akan mutanen Herero da kuma Nama. Ministan harkokin wajen Jamus ya ce ƙasar za ta nemi afuwa daga Namibia da kuma 'yan uwan mutanen da lamarin ya shafa. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
An ɗauki shekaru 5 ana tattaunawa wata sa'a mai zafi tare da gwamnatin Namibia. A yau, Jamus ta yi magana akan abin da ba a son magana kansa.
A halin yanzu za mu kira waɗannan lamura da sunan abin da suke kisan ƙare dangi. Tare da yin haka mun kuma karɓi haƙƙinmu na tarihi. Za mu nemi gafara daga Namibia da kuma dangin waɗanda lamarin ya shafa.
Waɗannan lamurra, kamar yadda ministan harkokin waje ya kira su, sun faru ne tun daga farkon ƙarni na 20 a lokacin da Namibia take ƙarƙashin mulkin mallakar Jamus. An kori ƙabilu biyu na Herero da Nama daga filayensu zuwa aikin gwale-gwale. An yi bore a shekarar 1904 kuma kwamandan Jamus na lokacin ya bayar da umarnin kashe ƙabilun na Herero da Nama. An kashe aƙalla kashi 80 cikin 100 na al'ummar, wato akalla mutane 70,000. Waɗanda suka rage kuma an kai su sansanonin gwale-gwale da suka hada da wannan a tsibirin Shark da ake kira tsibirin mutuwa. An aike da kokunan kanun wasu daga cikin mutanen zuwa Jamus don tantance ƙabilunsu. A yau abin da ya rage na waɗannan ƙabilu na rayuwar saniyar ware kamar a wannan gari na Okarara.
'Yan Jamus sun ba kakata wahala, ta gudu ita kaɗai ta taso a cikin baƙin mutane, an tilasta mata yin magana da harshen wasu. Muna kuma rayuwa a cikin fatara saboda abin da suka yi mana lokacin. A halin yanzu muna son su maido mana da mu.
Jamus ba za ta biya diyya ba, to amma a wani abu na sasantawa za ta bayar da dala biliyan 1 da miliyan 300 a cikin shekaru 30 ga Namibia don ayyukan inganta rayuwa a al'ummomin da lamarin ya shafa. To amma har yanzu ƙabilun na Herero da Nama na cikin ɓacin rai. Wasu shugabanninsu sun yi watsi da yarjejeniyar, sun ce kuɗin ba za su wadatar ba. Kuma an hana masu haƙƙinsu na tattaunawa kai tsaye tare da Jamus.
Akwai 'yan Herero da Nama a wurin waɗannan tattaunawa, to amma gwamnatin Namibia ce ta tsitsinto su, kamar yadda tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanadar. Jama'ar da abin ya shafa na da 'yancin zaɓar waɗanda za su wakilce su. Namibia da Jamus sun yi watsi da haka, tare da sanin cewar muryoyin da ba su a wurin sasantawar su ne mafiya inganci.
Fiye da kome dai, abin da 'yan Herero da Naman ke so shine a maida masu filayensu da 'yan mulkin mallakar Jamus suka ƙwace masu. Da alama wannan baya daga cikin yarjejeniyar kuma ya ci gaba da zama wani abun fata.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban jami'in rundunar sojan Amurka ya ce sojoji na shirye-shiryen kwashe 'yan ƙasar Afghanistan waɗanda suka yi wa dakarun ƙasashen duniya aiki kamar tafinta da sauran ayyuka, gabanin janyewarsu baki ɗaya daga ƙasar ta Afghanistan a watan Satumba. 'Yan Afghanistan 18,000 ne da suka nemi visa ta musamman domin ƙaura zuwa Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 400,000 ne suka tsere wa garin Goma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo saboda fargabar sake samun wani aman wutar dutsen. Wakilin BBC a Goma ya ce garin ya koma kamar kufai, yayin da wani gari mai nisan kilomita 20 daga Goman ya cika da mutanen da suka rasa mahallansu. Wasu kuma na danganawa ne cikin Rwanda mai maƙwabtaka.
Shirin COVAX na rarraba allurar rigakafi ya ce yana buƙatar ƙarin dala biliyan 2 a cikin mako mai zuwa domin tabbatar da cewa ya samu isassun allurar rigakafin da zai rarraba a farkon shekarar 2022. Shirin ya ce idan har shugabannin duniya suka yi wani abu yanzu, zai iya tabbatar da ya cimma manufarsa na samar da allurai kusan biliyan 4 ga ƙasashe marasa ƙarfi zuwa farkon baɗi. Tsibiran Kanari na Spaniya wani waje ne da masu hutu ke ƙaunar zuwansa aƙalla a lokacin da abubuwa suke tafiya daidai. A lokacin da annobar corona ta dakatar da 'ya'yan yawon buɗe ido daga zuwa wato wannan tsibirai, wasu ma'aurata sun buɗe otal ɗinsu ga 'yan cirani da kuma masu neman mafaka a can. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fassarar rahoton Nick Big.
A faɗin tsibiran Kanari na Spain akwai otal-otal da yawa da ba kowa a cikinsu. Masu hutu sun kasa zuwa saboda annobar corona. To amma a daidai lokacin kuma, ɗimbin 'yanci ranar da ba a saba gani ba sun isa gaɓar ruwan bayan sun jefa rayukansu cikin haɗari a tekun Atlantika.
If anything, I'm right-sided, not left-sided, but these people are not having any political stance.
A watan Satumban bara, Calvin Lucock, ɗan asalin Birtaniya, da matarsa On Tov sun soma karɓar 'yanci ranar a otal ɗinsu da ke Gran Canaria.
We didn't know what to expect.
Ba mu san abin da za mu fuskanta ba. Wane ne zai zo otal ɗin? Yaya halayyar za ta kasance? Wace irin hulɗa za mu yi da su? A cikin ƙanƙanin lokaci, duk wannan fargaba da ɗari-ɗari sun kau.
Kawo yanzu, 'yanci rani fiye da 3,500 sun samu mafaka a nan, cikinsu har da Usman da Aliyu daga Senegal. Wannan ne lokacin da suka iso bayan sun kwashe kwana 9 a teku.
Mafarkina shine in yi rayuwa mafi kyau, in sami wani abu mafi kyau.
Kuma baka iya yin hakan a Senegal?
Kana iya yin aikin tsawon yini ba tare da ka samu ko kwabo ba.
Mama Afirka kenan.
Sun shaƙu sosai.
Sun bani tufafi da takalma da abinci da muhalli. Yadda nake ji da mahaifiyata haka nake ji da su.
In ji Ann Tov, 'yar asalin ƙasar Norway, abubuwan da suka faru a bara sun yi babban tasiri a kanta.
When these Africans came here, I think that
Lokacin da waɗannan 'yan Afirka suka zo nan, na fahimci cewa al'adunmu sun yi kama sosai, kuma muna iya taimakon juna.
And we can share.
Galibin 'yanci ranar da ke isa tsibiran Kanari suna makalewa ne a sansanoni. Spain ba ta son ta shigar da masu yawa cikin ƙasarta, cewa yin hakan zai sa wasu kuma su ƙoƙarin ƙetare teku. Da farko ƙungiyar agajin Red Cross na biya wa duk wanda aka ceto kuɗin zama a otel. Shirin ya kawo ƙarshe a watan Fabrairu, amma an ƙyale baƙin su ci gaba da zama. A yanzu da 'yan yawon shaƙatawa ke dawowa, 'yan ciranin na komawa wani gidan da Calvin da Ontov suka ɗaukar musu haya.
I don't think any of us could have appreciated.
Bana jin wani mu zai iya kamanta irin talaucin da waɗannan mutane ke ciki, saboda ba su da kome.
Amma wasu a Gran Canaria sun fusata, saboda a ganin su an ba 'yanci ranin wurin zama na ƙasaita. Aliyu da Usman da sauransu na fatan barin tsibiran na Kanari don samun aiki a sauran yankunan ƙasar ta Spain. Amma fa idan ba a mai da su gida ba.
To a fagen wasan ƙwallon ƙafa kuma, kallo ya koma kan wasan ƙarshe na gasar zakarin Turai da za a Porto gobe. Zakarin gasar Premier League Manchester City za su haɗu da Chelsea. Yanzu haka dai dukkanin ɓangarorin biyu sun isa garin na ƙasar Portugal da kuma sauran dubban magoya bayansu. Shi kuwa shahararren ɗan wasan golf ɗin nan Tiger Woods ya ce burinsa na farko shine ganin cewa ya dawo yana iya tafiya da kafafunsa, yayin da yake ci gaba da murmurewa daga raunukan da ya samu a kafarsa a wani haɗarin mota tun da farkon wannan shekarar. Sai dai zakaran wasan na golf sau 15 bai ce komai ba game da ko zai sake dawa fagen wasa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.